Lokacin a cikin ci gaban labarinmu, wato Zurfin Ciki. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda Alhaji Babba ya ce, "Kada kai ma ka zama su mana Aminu." Tsohuwa ta ce, "Gaskiya ne, in har ta zama silar dukan Ummi, ita ma sai ya mata ta ji." Umma ta ce, "A'a, duk abin ba zai kai haka ba. Insha Allahu, kai dai Abba ka yi ta haƙuri, sannan ka daina sa hannu kana dukan mace." Ya ce, "Umma, duka na ba ta yi, sai ka ce wani soko zan tsaya mace tana duka na?" Umma ta ce, "To ai ta ce Ummi ta je duka." Ya ce, "Ummin ‘yarta ce?" Alhaji ya ce, "Tafi gida ka haɗa su ka yi musu nasiha." Abba ya ce, "Ai ba za ta tsaya ba wannan yarinya fa, sai dai addu'a. Ni in na gaji kawai haƙura zan yi." Umma ta ce, "Ba na son jin wannan zancen." Alhaji Ƙarami ya ce, "Ai gaskiyar shi ne, shi ya san irin zaman da yake da ita." Alhaji Babba ya ce, "Ai kuma darajar mahaifinta za a duba da mutuncinsa." Abba ya ce, "Ai dama Alhaji, ni banda mahaifinta da tuni na yar da ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda." Umma ta ce, "Kai dai Allah ya kyauta." Nan dai ya musu sallama ya nufi gida. Ummi da gaske tsoro ne da ita. Da rana in ba kowa ba ta damuwa, amma da dare ta fi son ta dinga jiyo motsin Bishira, ko da habaicin da ta saba yi mata ne. Soro ta je ta tsaya tana ta leƙa waje, can ta hango Bishira, don haka ta koma ɗaki ta ƙullo ƙofa. A ranta ta ce, "Kada ta zo ta yi min duka." Ummi tana jiyo ta lokacin da ta shigo tana cewa, "Wallahi kan yarinya zan rama marina, wannan dole ne, ko ba daɗe sai na rama shi." Abba kan bai nufo gida ba, shagon su ya wuce. Lokacin 10 ta gota, yaran sun yi shirin tafiya, don haka ya amshi makullin ya shiga shagon. Saman teburin da suke yin yanka da guga ya hau ya zauna, tagumi ya zuba hannu biyu tare da sauke wata ajiyar zuciya mai ƙarfi. Me yasa Ummi ta furta kalmar da ta tuna mishi cewa ba ta son shi? Sakankancewa da yadda Ummin ke nuna mishi ya sa shi jin kamar son sa take, ashe dai shi yake shirmen shi. Ya tuno wani labari da ya taɓa ji na wani mutum da aka aura masa wata wadda ba son sa. Wata wadda ba ta son sa ta zo ta zauna da shi tsawon shekaru kuma ta yi masa biyayya matuƙa. Ga 'ya'ya sun haifa, yaran sun yi girma sosai, su ma sun zama magidanta. Sai wata rana mutumin nan suna hira da matar ya ce, "Oh, wance, da fa ba kya sona, yanzu gashi har mun tsufa kin manta da wata ƙiyayya." Ta dube shi, "In ji wa ya ce maka na manta? Biyayya kurum nake maka, amma har gobe ba na son ka." Abba ya jinjina kai, lallai dole ne ya nutsu ya daina tunanin Ummi tana son shi ko kuma za ta so shi. Shi dai ƙaddarar santa da ta faɗa mishi sai ya yi ta addu'a Allah ya ba shi haƙurin jure zama da ita a haka. Bai san adadin lokacin da ya ɗauka a waje ba, kuma bai san adadin tunanin da ya yi ba. Daga ƙarshe ya rufe shagon ya nufi gida. Ganin yadda garin ya yi tsici ne ya sa shi kallon agogon hannun shi. 1:17, lallai lokaci ya tafi. Ya nufi ɗakin Bishira, a ran shi ya ce, "Da wanda yake ƙin ka gara mai son ka ko mahaukaci ne." Gadon ya hau ta gefe ya kwanta, suka saka Muhibba a tsakiya. Ummi kuwa duk tsawon lokacin nan ta kasa bacci domin bata ga shigowar shi ba. Idon ta biyu har sai da ya shigo ta leƙa ta windo tana kallon shi har ya shiga ɗakin Bishira ya rufo ƙofa, sannan ta kwanta tare da yin ajiyar zuciya a fili. Ta ce ina ga A fili ta ce, "Ina ga fa har da ni a laifin nan, amma bari gari ya waye in ba shi haƙuri. Durƙusa ma wada ai ba gajiyawa ba ne." Bishira ta farka cikin dare ta ga Abba kwance, hannunsa na dama ɗaure kan jikin ‘yarsu. Ta tsira mishi idanu, tana son mijinta sosai, banda haka da ta kai shi kotu ya bata takardarta ko da mahaifinta zai mata baki sanadiyyar haka, amma shi yanzu ya daina son ta. Ta kai hannu ta ɗora a kumatun shi, a hankali ya buɗe idanu suka ƙura ma juna ido ya ce, "Bishira, me yasa kike yin abin da zai samu mu samu saɓani bayan kin san so ne ya haɗa mu?" Idanuwan da suka kawo ruwa. "Abba, da ne ka so ni ka ji da ni, har lokacin ina ganin ba wata mace da ta kai ni dacen gwanin iya soyayya. Amma yanzu duk ka zuba ni a kwandon shara har kana mari na saboda Ummi." Ya ce, "A'a, ba saboda Ummi na mare ki ba, saboda kin doke ni ne, amma ki yi haƙuri, ba na son kina zubar da kanki a gurinta. Yawan faɗan ku zai sa raini ya shiga tsakaninku, ni kuma ba na son ta raina ki. Kuma da kin kwantar da hankalinki, Ummi fa ba wai tana so na ba ne, ita fa an matsa mata ne. Kuma su Umma da kike zagi, na rantse miki masoyanki ne." Ta ce, "To kai kana son Ummin ne?" Ya ɗan yi jim sannan ya ce, "Ai dai kin san yadda auren namu da ita ya kasance bagatatan, bai dace a ce kin ma tsaya yin wannan tambayar ma." Ta ɗan yi shiru, zancen nan ya shige ta ba kamar yadda ta zata da farko ba, ko daɗin baki zai mata.
Sannan ta tuno da ranar da Fati ta zo ta laɓe ta ji ko za su yi zancen ta, sai ta ji suna hirarsu. A cikin hirar Fati ke cewa, wai kuwa ya kuka yi ne Ummi? Na san yanzu aikin warke ke ma kin goge. Ta ce, da me fa? Fati ta ce, a'a, ki gane mana batun kwanciya. Ummi ta ce, kin san cewa yaya Abba ko gadona bai taɓa kwana ba? Fati ta ce, kai haba. Ummi ta dinga yi mata rantsuwa. Tuno da wannan sai Bishira ta yarda mijinta ma baya son Ummi, don haka sai ta saki murmushi. Ya ce, tunanin me kike yi? Ta ce, da ina ga kamar daɗin baki kake min, amma da na tuno na ji Ummi tana faɗa ma Fati wai baka taɓa ko kwanciya a gadonta ba, bare ka haɗa jiki da ita, sai na yarda. Abba ya zaro ido, a ina kika ji suna zancen? Ta ce, a'a, ta zo mata rakiya ne na suna maganar a soro. Abba ya girgiza kai. Bishira ta ce, kuma da gaske haka ne? Ya kai hannu ya kama nata tafin hannun, wannan sirri ne tsakanina da Ummi. Yadda ba zan faɗa mata komai tsakanina da ke ba, haka ita ma zan sakaye nata sirrin. Ta dai fahimci haka ne, don haka sai ranta ya yi mata daɗi har ma ta baiwa Abba kanta a daren. Yadda ta ga yana rawar jiki ya tabbatar mata ba wani angwanci da ya, don haka zuciyarta fes ta waye gari. Duk da cewa Abba ya tashe ta cewa ta je ta yi wanka har da Allah ya haɗa ta, amma ta yi niyyar ba za ta yi hakan ba sai gari ya yi haske. Ummi ta fito don ta nuna mata cewa Abba ya kwana da ita. Bishira an dafa ruwan tea an kai falo, sai wani rawar kai ake yi. Sai da ta lura Ummi ta ɗauka kamar yadda ta saba, sannan ta fito da buta aka nufi banɗaki. Kai ko ɗan kwali babu aka yi wanka aka fito, gashi yana ta ɗigar ruwa. Ummi ta fahimta kuma ta gane cewa ta yi hakan don ta nuna mata ne, kuma ta ji zafi a ranta kamar yadda Bishiran ta so. To amma a zuciyarta sai ta ce, na banza, jiyan nan ya kora miki mari. Lokacin da Abba ya shigo gidan ta gama shara tana kwashewa, bai ko dube ta ba ya shige falon Bishira. Kan Ummi ya sake ɗaurewa, me yake faruwa haka da zafi? Ta tambayi kanta. Da ta koma ɗaki tagumi ta zabga tana tunanin ita da suka yi kaca-kaca ma sun shirya bare ni. Kamar ta bi shi har falon Bashir ta gaida shi, amma sai ta fasa. Ta zuba ido ta ga zai bar gidan ne ba tare da ya leƙo ɗakinta ba. Sun gama karin kumallon su tsaf, ta yi wanka don tafiya gurin aiki. Sai dai kayan da zai saka suna ɗakin Ummi. Ya fito nufi ɗakin ciki-ciki ya yi sallama, ita kam tsoro ne ya tsirga mata. Ta sake tambayar kanta me kuma ya faru. Ta amsa tare da gaida shi, nan ma a ciki ya amsa. Ya ɗauki kayan sai da zai fita sannan ya ce, ba kya buƙatar komai ko? Ta yi ƙarfin halin cewa shuga ta ce ta ƙare. Ya dube ta fuska a tsuke, me yasa baki faɗa min ba? Ta ce, na manta ne. Ya ce, to sai ki je gurin Bishira ta ɗibar miki, in zan dawo na siyo. Ba kya neman komai da rana ko? Ta ce, a'a, sai nama kawai. Ya ɗaga murya, kullum ne ya zama dole sai an saka nama a abinci? Jikinta har ɓari yake don tsoro ta ce a'a. Ya ja tsaki ya fita. Ummi ta saka kanta cikin cinya tana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daɗi tamkar ya kashe Bishira don tana laɓe tana jin su. A falon ya saka kaya ya shirya tsaf sannan ya nufo ɗakinta don ɗaukar jakar laptop ɗin shi. Jin sallamar shi ta yi maza ta share hawayen sannan ta amsa. Ya shigo ya ɗauko 200 ya ajiye mata a kan gado. Ga kuɗin naman nan kura. Kada Fati ta zo ki faɗa mata bana baki kuɗin nama kullum, tunda har kin iya shaida mata cewa ban taɓa kwana a gadonki ba. Kin ƙosa in kwanta da ke ne? Ya ɗauki jakar ya rataya sannan ya yi mata kallo sama da ƙasa. To ban ga gurin kwana a gadon naki ba, haka nan ban ga abin kwanciya a jikinki ba. Ya fice ya bar Ummi tsaye ta zaro idanunta cikin matuƙar al'ajabi da kunya. Ina ya Abba ya ji zancen nan? Ko dai Fati ce ta faɗa masa? Wata zuciyar ta ce Fati ba za ta iya yi masa zancen nan ba, sai dai in Ummarsa ta faɗa mawa ita kuma ta faɗa masa. In kuwa haka ne Fati ba ta yi mata adalci ba. Ai hira ce irin ta aminta tsakanin su, gashi ta bata kunya har ta sa ya Abba na ganin ta zaƙu. To kuwa ta sha alwashin nuna mishi ba haka take nufi ba. A fili ta ce, Allah ya ba mu rai da lafiya. Sai kuma ta soma kuka. Bashira ta faɗa kan gado saboda daɗi. Ashe gara da ta faɗa masa zancen da ta ji suna yi da Fati, gashi yanzu ya yi mata rana. Lalle laɓe ya yi mata amfani. Sai kawai ta saɓi ‘yarta ta zari mayafi ta fice maƙota. Yau kan tana da labari mai daɗi. Sai yawon raba shi take ba ta manta ko kalma ɗaya. Sannan da rana ta zo ta hau kicin ɗora girki. Lokacin Ummi ta fito don yin alwala, ita ko karyawa ba ta yi ba don ta wuni da takaicin. Kallon yadda Bishira ta zuba kayan miya tana jajjagawa ba tare da ta wanke ba. Hancin kawai ta ce. Ummi ta yi alwala ta shige ɗaki. Ranar har dare Ummi bata ci komai ba duk da tana jin yunwa. Zantukan Abba kawai ke mata yawo a kwanya. Ta yi kuka har ta gaji, fuska ta kumbura.
Tun 3 ya dawo bai ga Ummi ba, Bishira ta gabatar masa da abinci. Da ƙyar ya yi cokali uku, dama ya zo da fura ya sha, sannan ya nufi shago. Yini yayi yana tunanin kamar bai kyauta ma Ummi ba, amma yana mamakin yadda Ummi ta iya cewa bai hau gadonta ba, kenan in ya hau ɗin da kuma abin da ya biyo bayan hawa gadon duk za ta ringa fesarwa ne? Kai ya fa jawo cin abu biyun nan. Da cewa ba da santa aka ɗaura masa auren su ba da kuma faɗa ma Fati sirrinsu. Sai dai duk da haka zuciya da idanun suna matuƙar kewar ganin Ummi. Sai 6 ya dawo gidan, ruwan wanka ya ɗiba ya nufi banɗaki. Man shafawar shi da sauransu suna ɗakin Ummi, don haka ya kalli Bishira. Bari in ɗauko kayana can ɗakin Ummi, ko za ki ɗauko min? Ta ce ba zan je ba, ka je da kanka. Tana kwance kan doguwar kujera lokacin kanta yana matuƙar sarawa, don kuwa yadda ya yi sallamar da ƙyar ita ma ɗin da ƙyar ta amsa. Sai dai ita ba don wulaƙanci ta yi ba. Sai dai don yadda take jin jikinta. Ya shafa mai tare da feshe jikinsa da turaruka. Idanun shi suka sauka kan ɗarin shi biyu da ya ajiye mata. Ya kalle ta, ke ina abincin da kika dafa? Ba tare da ta dube shi ba ta ce ban dafa ba. Ya ce saboda me? Ta ce ban jin yunwa, kai kuma na ga ba a nan kake ba. Baki ya taɓe ya sa kaya ya fice. Har ta yi sallar isha'i lokacin ta soma jin jiri, amma ba ta da niyyar shan ko tea. Tana jin ya shigo ya aje mata leda ta kusan minti 30 kafin ta taso ta zo ta tura ƙofarta. Sannan ta duba ledar. Nama ne balangu, ya ji albasa da tumatir sai shuga da madara. Nan ta ajiye su ta yi kwanciyarta a fili ta ce na tabbata kura kenan in dai na ci naman nan. Bacci ya ɗan kusan 3n dare fa yunwa ta kai yunwa, kowa ya san yunwar dare da take jiga ta bawa. A gigice Ummi ta tashi ta haɗa tea ta hau sha da gaggawa. Ta gama kamar ta ci naman sai kuma ta fasa. Ta kau da kayan ta koma ta kwanta, aiko nan fa cikinta ya hautsinawa. Da gudu ta tashi ta nufi fita, tana buɗe ƙofa kafin ta kai banɗaki ta soma sheƙa amai. Tun buɗe ƙofar ta Abba ya farka da sauri ya fito, riƙe ta yi ganin yadda take sheƙa amai kamar za ta amayar da hanjin cikinta. Sai sannu yake mata. Da ta gama ya janyo ruwa ya wanke mata fuska ta kuskure baki. Ya wanke gurin tana gefe tsugunne. Cikin da kanta sai ciwo suke yi tana miƙewa sai jiri. Nan ta faɗi ragwab, shine ya ɗauke ta tamkar ya ɗau jaririya don rashin nauyi. Ya ce duk ke ce kika yi sanadin wannan matsalar. Dan kina fushi sai ki yi wa abinci yaji, ai gashi nan ke ma kina ji a jikinki. Kan kujera ya ɗora ta ya cire mata siket ɗin atamfar da ke jikinta. Don duk sun jiƙe sai na ciki. Ya juya ta zai zage mata siffin rigar, tana son ta hana amma ba ta da wani ƙarfin hanawa. Tana ji tana gani Abba ya cire mata riga, gashi ko vest bata saka ba sai brazier. Ta kai hannuwanta ta rufe ƙirjinta, shi kam ganin ta a haka ya sa tsigar jikin shi tashi tun daga ƙaramin yatsansa har tsakiyar kansa. Rubda ciki ta yi ta juya, shi kuma ya kunna mata fanka ya fita. Zaune ya samu Bishira a tsakiyar gado, ta kalle shi da tuhuma, me ka je yi ɗakinta? Ya ce amai na ji tana yi shi yasa na fita, ba ta da lafiya ne. Tsaki ta ja sannan ta kwanta, shi kan bai rintsa ba. Kunnen shi da hankalin suna can. Daga bisani ma da ya ga baccin ya ƙi sai ya tashi ya alwala ya soma yin nafila da zai tafi masallaci, ya sake leƙawa ya ga jikin. Ni take yi shikenan yanzu ba ta da wani aji a gurin Abba. Ummi da tsoron allura sam ta ki tsayawa, jiya ma dan a galabaice take. Nurse ɗin ta ce ke dai shagwaɓa ta miki yawa, a ce allura ma kin kasa tsayawa, ke fa mace ce, wata rana ma haihuwa zaki yi. Ummi fa ta ki tsayawa, nurse ta zo ta ce ma Abba. Abba ya leƙa ɗakin allura, menene haka Ummi, tsoron allurar ki yayi yawa, ki tsaya mana. Ta dube shi fuska a shagwaɓe, ya Abba da zafi, ni kam na haƙura da allurar nan. Abba ya shiga ɗakin ya kalli nurse ɗin, zo ki mata, ba zan yi asarar kuɗi na ba. Ummi bata ankara ba sai jin ta yi a tsakiyar ƙirjin Abba, shi kanshi sai jin wani abu ya taso daga tafin ƙafar shi zuwa tsakiyar kanshi. Har yayi baya da su tamkar za su faɗi. To bare Ummi wadda jikin nata ya ɗauki rawa. Ya kalli nurse ɗin da idanuwan shi waɗanda suka canza kala nan da nan, zo ki yi mata. Ya ɗaga hijabinta tare da zame zanin daidai inda za a yi mata allurar. Shigar allurar ta saka Ummi cewa wash tare da sake maƙalewa jikin Abba. Dan kuka wanda daga jin shi ka san shagwaɓa ce zalla. Ya lumshe ido lokacin ɗaya kuma ya buɗe su, nurse ɗin ta ce kai ke kam kin cika shagwaɓa. Abba ya ɗora yatsun shi guda a daidai gurin da aka yi allura yana murza mata tare da raɗa mata sannu a kunnenta. Rikicewa ta yi sannan ta ƙwace jikinta daga gare shi. Wani yanayi ta tsinci kanta mai girgiza bawa. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce mu tafi.
Suna cikin mota dukkan sun yi shiru. Abba kasala ce da muradin matar shi ya sa shi zama haka. Ita ko Ummi mamakin ba yau Abba ya soma taɓa jikinta ba, can baya ya sha riƙe ta ya zane ta. Ya sha rungume ta a yi mata allura, bata taɓa jin irin abin da ta ji yanzu ba. Ta jingina da kujera ta da limshe ido, sai take ta tuno yanayin da ta ji lokacin da ya manna ta a jikin shi. Tsayawar mota ne ya sa ta buɗe idanunta, a zatonta gida suka zo, sai ta ga ashe gurin kayan ƙwalama ne. Ya kalle ta. Ina zuwa. Ya fita ya nufi zuwa ciki, jim kaɗan ya fito da ledoji. Kaji ya siyo da madara mai tsafta har da ƙanƙarar da ya ji tana tambayar Umma. Ya sai musu. Ta ce ga ma fa ƙanƙara Umma ta sai mana. Bishira ta cika fam dan takaici. Kamal ƙaninsa Abba ya duba mata ko Ummi tana gidan Umma, ya faɗa mata ba ta nan. Ta tabbatar suna tare, ta ce ma Umman Bashir tun fa safe suka fita tare. Umma ta ce tun safe wane iri? Ta ce wai ba ta da lafiya, ya je kai ta asibiti. Umman Bashir ta ce Allah ya tashe mu lafiya, goben nan zan tafi ƙauye. Dama gobe ta ce in dawo gaji 'yar bori. Ina faɗa miki Ummi da kanta za ta bar gidan, ba sai an ce mata ba. Bishir ta ce da haka za ta faru zan fi kowa. Umman Bashir ta ce ke ce ai da shegen kyamar 'yan ƙauye, ba ki san mutane, matsalar ki kenan. Da a ce za ki jure mu je tare ki yi kwana 2, 'yar bori da bokan tsauni za su cika miki aiki. Bishira ta ce zan je Umma, biyan buƙata ai ya fi dogon buri. Umma ta ce to ki turo min shi in ce masa sha'ani za mu, don kada ya ce zai hana. Bishira ta ce sun same ta a gidan Ummi, ta yi ɗakinta da leda da shi kuma ya shiga gurin Bishira. Ranar da ya dawo ɗakin ta kuwa ta yi kyau cikin doguwar rigar shadda ruwan kunkumani. Tun yana kallon Ummi a sace har ya kasa ɗauke idonsa. Ummi ta lura ta birge shi sosai, don haka ta zauna bakin gado tana fuskantar shi. Hira suke yi jifa-jifa, ita ce ma ta soma sako zancen, ya Abba, zan ce ma Alhaji ya sai min TV, na gaji da zama shiru. Abba ya ce a'a, bana son haka, ina sane zan sai miki. Ta ce to. Bishirar da ke laɓe ta girgiza kai a ranta ta ce ashe za a yi bala'i duk ran da ya kawo TV, ai ita ma iyayenta suka sai mata. Ta ce to ya Abba, ina son makaranta. Ya ajiye laptop ɗin da ya soma buɗewa ya maimaita kalmar makaranta, ta ce i. Ya ce sai na yi tunani. Ummi ta maraice, tunani ya Abba, kai da kake son in yi karatu? Ya ce shi kenan. Haka suka yi ta hira har lokacin kwanciya. Ummi ta yi shafa'i da ta yi shirin baccinta ta kwanta. Abba yau ya kasa nutsuwa, tamkar ya je ga Ummi, amma girman kai ya hana shi. Ranar sama-sama ya yi bacci, sau biyu yana fita yana watsa ma jikin shi ruwan sanyi ko zai ɗan samu nutsuwa. Har lokacin da ya tafi gurin aiki ba shi da wani kuzari. Ranar Fati ta zo, lokacin Bishira ta tafi ba da ɗinta. Ummi ta yau Fati da masifa tare da faɗa mata yadda suka yi da ya Abba. Fati ta rantse kan cewa ba wanda ya san zancen nan dan bata faɗa ma kowa ba. Suka yi ta tunanin ta ina ne zancen nan ya fita. Fati ta ce to ki yi a hankali ko da Anti Bishira tana miki laɓe. Ummi ta yi shiru tana nazari, can ta dubi Fati, ba zan zarge ta ba domin ban taɓa ganin ta ba. Amma zan sa ido. Fati ta ce gara ki sa kam. Yanzu har zuwa yau ba ku sasanta ba? Ummi ta ce ai ni bana buƙatar sasantawa da shi tunda ya ce bai ga gurin kwanciya a gadona ba. Fati ta saka dariya, ke dai kada ki cika baki. Ummi ta ce ke dai mu bar wannan zancen. In baki kuɗin kayan dan Allah? Fati ta ce ki bani dan bani da matsala, mijina shine yake kai ni na sai nawa, zan ce kai ni in sai miki. Kina son wanduna? Ummi ta ce kin ji ki. Da siket za ki ɗebo min, ai har gajerun wanduna ki kwaso min, wulaƙanci zan yi a gidan. Sai da ta yi sallah sannan ta zauna gaban madubi, duk da shirin bacci take yi. Sai da ta shafa manta da hoda sannan ta ɗan goga jan baki, ta fesa turarenta, ta isa gurin kayan baccinta da ke cikin durowar akwati. Ta ɗauko doguwa ta zira sannan ta kama ƙarshen kitsonta ta haɗa su guri ɗaya ta tufke. Za ta hau gado ya ce ga nama ki zo mu ci. Ta faɗa gado tare da jan fulo ta ɗora kanta da ƙirjinta sannan ta ce nama sai ka ce wata kura. Ɗazun fa na ɗan ci a miyar da na yi. Ya ce ni da na siyo shi ne na zama kuran ko? Ta ce a'a ya Abba, kai ne ranar nan na ji ka ce kura. Kullum ake cin nama? Ya yi murmushi a ranshi ya ce okay. Nan ramuwa ta kenan. Sannan ya ce to shikenan, bari in ajiye miki naki. Nan ta yi kwanciyarta. To ‘yar gidan tsohuwa, ya faɗa da nufin zolaya. Ta ce kai kuma ɗan gidan ummanka. Ci gaba ya yi da shiga yanar gizonsa, ita kam a gajiye take, bacci ya soma fisgarta. Lokacin da ya zo shi ma ya kwanta a kan gado, ta buɗe ido, lafiya ya Abba? Ya dube ta, tsakaninsu mutum ɗaya zai iya kwanciya. Wace irin tambaya ce wannan, mutum da ɗakin matarsa da gadonta a tambaye shi lafiya? Ta tashi zaune, gani dai ba guri a gadona. Ya yi shiru, wato Ummi ba ta barin bashi. Ta.
Ta tsira mishi ido tana jiran me zai ce. Ya tashi zaune idanun shi akan leɓunanta. To ni dai ga guri na samu. Ta sulale ita ma ta kwanta rigingine tare da jan bargo. Ta rufe rabin jikinta, shi ma hakan yayi. Ummi fargaba ce ta sa ta nemi bacci ta rasa, shi kam addu'ar barci ya karanta sannan ya shafa ya lumshe idanu. Duk su biyun bacci sama-sama suka yi. Ko da Abba bai samu nasarar kama kayan Ummi ba, amma a ran shi ya ce wannan sharar fage ce. Da sannu za a kai ga mura. Ko washe gari da ya kwana a ɗakin dai ba wani ci gaba, sai sake-saken Abba ya ta yi a zuciyar shi na cewa ya kau da wata kunya ya fito mata a mutum, amma ya kasa hakan, musamman yadda ya ga Ummin tana da shegen wayo ba kamar yadda ya zata ba. Sannan gashi ta iya yin ado irin na tsokana. Hakan ya sa duk ranakun girkin ta Abba yana zumuɗi, amma yakan yi kwanan rashin sukuni. Wata Juma'a tsohuwa ta riski Ummi da irin wannan shiga ta riga da gajeren wando. Ta kawo mata ziyara da ta saba in ta dawo daga masallaci. Salati ta saka tare da cewa, yarinyar nan ke ce haka kika zamo sai ka ce arniya. Ummi ta tashi tsaye ta yi juyi tare da cewa, yanzu tsohuwa ban birge ki ba? Ta ce kitson naki ne kurum ya yi min kyau. Amma wannan shiga da me tai kama? Shi mai kuma shi mai sunan malam ya kasa hana ki, ko ke ma ya soma tsoron naki ne? Ummi ta tuntsiye da dariya, ba tsoro na yake ji ba, shine ma yake son kayan dan shine ma ya sai min su. Tsohuwa ta ce oho i lallai. Ta miƙe, Allah ya taimaka. Duk abin ku dai ba za ki koma baturiya ba. Ummi ta ce oho dai, ke dai kuma ba za ki iya wannan ba. Ta ce Allah ya tsare ni da wannan shi. Ummi ta ɗauko 200 ganin tsohuwa ta miƙe, ni zan tafi in ɗan zazzaga in ziyarci jama'a. Ummi ta kama hannunta ta saka 200, ga na goron Juma'a, Allah ya haɗa mu a ladan ziyarar. Suka fito tana cewa ke kullum na zo sai kin bani kuɗi. To Allah ya shi muku albarka, Allah kuma ya sa ki sauka lafiya. Murmushi Ummi ta yi, duk 'yan gidansu kallon mai ciki suke mata. Duk hirar nan tasu Bishira na jin su. Ta cika ta yi fam, dama Abba yana kwana da Ummi, ashe shine yake sai mata ƙananan kaya, ashe har tana da ciki shine ya mata ƙarya cewa baya son ta. Tana dawowa raka tsohuwa, Bishira ta kalle ta, ƙaramar yarinya ta iya karuwanci, dube ki. Ummi ta kalle ta, babba fa ya riƙe girman shi, in ba haka ba in hau in taka, kuma ni ba karuwa bace, ke ma kalle ki. Ta taso, zan zane ki fa. Ummi ma ta ɗaga murya, sai ka ce wata ‘yarki baki isa ba. Bishira ta zo za ta shaƙo ta, Ummi ta daka tsalle ta ja baya, kar ki sake ki taɓa ni. Nan fa gidan ya kace mai, Bishira sai ashar take zuga ma Ummi tana kiranta ‘yar matsiyata. Ummi ta ce ban ga kamannin masu arziki ba a jikinki. Nan maƙota suka shigo yin rabo, Ummi ko tana faɗa mata take ramawa. Abin da ya fi yi wa Ummi ciwo da ta ce ummanki matsafiya, na san komai, saboda baƙin asirinta ne Sahabi ya fasa aurenki aka manna wa mijina. Dan shi ma ya faɗa min baya son ki, har yanzu bai taɓa kwanciya da ke ba. Ummi ta ce ƙazama mara sallah mai laɓe, kina laɓe min a ƙofa don baƙin kishi, kuma insha Allahu sai Allah ya saka wa ummata tunda kika ce tana asiri. Maman Amir ƙawar Bishira tuni ta ruga ta kira Umman Bashir, sai dai cikin sa'a tana zuwa Abba na yin fakin. Ganin yadda mahaifiyar shi ta shiga gidan cikin hanzari haka shi ma a gurguje ya faɗa gidan. Ran shi yayi mugun ɓaci yadda ya ga gidan cike da jama'a. Ga Bishira mutum biyu sun tana zambarmar a sake ta ta lallasa Ummi. Ga ita kuma Ummi tsaye a ƙofar da kanta babu ko ɗan kwali, ta sha gajeren wando. Ya ɗan gota gwiwarta da ‘'yar riga tana mai da martani. Ya ce ma matan da suka riƙe Bishira ku sake ta. Suka sake ta, ya daka mata tsawa da ƙarfi. Duk ku fice min daga gida magulmata. Tunda duk yawan ku kun kasa sasanta. Samsam suka wuce tana taɓa baki. Da haka Bishira bata daina magana ba. Haka Umman Bashir bata san yadda komai ya faru ba, amma ta shiga zagi da tsine ma Ummi har da ce mata karuwanci ne ya motsa. Ai dama na san tun kafin ki zo gidan nan kin san maza. Bishira ta ce Ummu wallahi ga babban mai laifin nan. Munafunta ta suke, duk ire-iren waɗannan kayan na jikinta shi ya sai mata su. Ni bai siyo min ba. Na gaji da haƙuri ana cuta ta, gwara ya ban takardata. Umma ta ce daina faɗin ya baki takarda, insha Allah sai dai ita ya bata. Abba ya yi ma Bishira wani kallo tare da cewa ki tafi mana sai me, yadda kika gaji da ni ni ma haka na gaji da ke. Ya kalli Ummi ya ce ke kuma me nake faɗa miki kullum? Ita ma cikin fushi ta yi magana, to shikenan sai ta yi ta zagina tana ma Umma ta sharri dan ita kake so. Bishira ta cafke, dama ai ya faɗa min baya son ki. Ummi ta kalle shi ko zai kare kanshi, amma baya ƙoƙarin haka, sai ma ƙara zaro mata ido da yana cewa ni kike ma ihu Ummi? Zuciya ta zo mata wuya nata ganin an dake ta ne kuma an hana ta kuka. Shi kanshi ya tozarta ta da ya faɗa ma kishiyarta baya son ta. Duk da ta san da haka ta kalli Bishira cikin ɗaga murya ta ce An faɗa miki na damu ne don baya so na? Bana son ya so ni don nima bana son. Mari Abba ya sakar ma Ummi da bayan hannu, kalmar da ya tsana kenan. Zafi yake ji a zuciyar shi.